Kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu yudni ibn Abbas. Umar dan Khattab ya kasance na kusanto da Abdullah dan Abbas kusa da shi. Shi dai mai ruwan hadisin shine kuma Abdullah dan Abbas din, kaka ɗauka mutane guda biyu ne. Kun fahimta ko? Shi Abdullah dan Abbas din shine ke ba labarin, kuma akan shi abin ya faru. Ma'ana Umar yudinihi yana matso da shi kusa kusa, in za a je taron manyan malamai da shi, in za a taron sanatoci, ba na ce akwai sanatoci ne, misali nake baku ba. Kaka ce oh dama akwai sanatoci a zamanin manzo. Ina baka misali da yadda ake a ƙasa ko ne a yanzu, ko ba haka ba? Taron manyan malamai, taron shugabanni, taron masu ruwa da tsaki. To Abdullahi dan Abbas dan saurayi ne, ya fi dan haka a lokacin. Ga kuma ana manyan magana masu shekara 60, 70 kaza da 50 da kaza, shi kuma bai wuce shekara 20 da yan kai ba. Kun gane? To Umar amma sanda zai shigo da shi majalisa bai masa bai bayanin ga dalilin shigo da shi ba. Sun dai ganin yana zuwa da shi ne, in an yi magana sai ce to kai Abdullahi me kake cewa kai kuma? Sai ya dan ba tsoma baki, ya dan ba nashi fahimtar. Sai manya suka fara ganin to wannan yaron in haka ne kowa ya ɗauko yaron shi a shigo mana, tunda duk muna da yara muwa ko? To shine sai yake cewa faqala Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf sai yake cewa inna lana abna'an mithla, muna da 'ya'ya irin wannan yaron fa ya Umar. Faqala sai ce innahu min haythu ta'lam, ai abin da yasa nake zuwa da shi, ina zuwa da shi ne ta yadda ka sani. Me ma'ana ta yadda ka sani? Ta abubuwa guda biyu. Na farko dai annabi ya masa addu'a, kuma makaranci ne, masani ne, sannan kuma gashi yana ga cikin Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Da shi da Ali dan Abi Talib matsayin su ɗaya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna ma wancan Ali bin Abi Talib, Abu Talib din kanin wan mahaifin manzon Allah ne, shi kuma Abdullah bin Abbas, shi kuma Abbas din shi ma wan mahaifin manzon Allah ne. Da haka matsayin su kankan kan ne a wajen manzon Allah. Amma baka jin ishiya suna magana wannan, ko kun gane? Kankan kan da kamata an za a yi suka ce Aliyu dan Abi Talib kaza da kaza, ce to Abdullah dan Abbas shi ma kaza da kaza. Kuma duk gwagwarmayar da aka yi, inda Aliyu ya sa kafa dan Abbas yana wajen. Tamam, yasa ba sa magana shi? Ina fata an fahimci wannan abun. Kuma yana ga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi na sanin fassara Alƙur'ani, saboda annabi ya mai addu'a, kuma addu'a ta kama shi, ya ci nasara wajen koyon ilimi. Mun kanta da ku a bayan jin a kitabul hajji ne ko wani kitab ne, mun kanta da ku cewa yana da shi da wani abokin suna zuwa karatu, har sai ɗalibin ɗan uwan ce na makaranta sai ce wannan abula muna wahal da kanmu ne, ga irin manyan malamai irin su Umar, su Abu Musa al-Ash'ari, irin su wane ne, ina ka zo mu je mu nemi kuɗi kawai abun mu, ka ƙyale malamai. Yaushe za a zo a ce ana neman ilimi a wajen mu? Abdullahi da Abbas sai bai yi magana wancan ba, shi sai ci gaba da nema. Da lokaci lokaci sai ga wannan abokin zuwan makaranta yana mene, ya zo na mamaki, ikon Allah, kaga tare muka fara karatun nan amma ni na gaji ya ci gaba. Gashi nan duniya gaba ɗaya tana buƙatar ilimin shi, duk inda ya zauna sai amma me shi ana abin nan ɗin shi. Ina fata an fahimci wannan abun. To haka yake zuwa, ya ce sai ya je kwankwasa ƙofar gidan sahabi yana neman hadisi, sai ya zauna wajen ƙura ta biɗe shi, ya nuna juriya wajen koyon karatu. Abin da ɗaliban yau ba su da shi kenan. Idan mutum ya fara zuwa makaranta yanzu, karatun Bukhari da aka fara tun muna Tudun Wada, da wahala ka samu mutumin da shi aka fara wannan karatun yanzu a wannan majalisin. To wataƙila ga Suleiman dai, eh Suleiman da kam da shi aka fara na sani, sai Malam Hassan, to sai wa kuma da kai aka fara Jamilu lokacin baka zuwa, an sa maka takunkumi. Ya ga Alhaji Ali can shi ma. To ka gani, yan tsiraru ne kawai aka fara da su, ba mu iya daure a karasa. Ina fatan fahimci wannan abu. To shi kuma ilimi sai ka haƙura da abin da ake cewa wulaƙanci da menene da kaza kaza, sai an daure tukuna. Yanzu wanda suka daure, wanda aka shekara 5 da su ana yi, shi ne aka masu dauriya. Su dokta kam an dage shekara da shekaru ba in ka ga bai zo karatun ba kawai, to kai ma ka san akwai uzuri ne kawai. To da haka ake samun karatun. Allah samu dace. Da haka Abdullahi dan Abbas Allah ƙara masa yadda, a Umar sai ba da amsa ce to ai ka san shi ko shi waye, kuma ka san dalili. Kawai abin da ya ce da shi kenan, bai ƙara mai karatu ba, sai ya so ya karantar da ya nuna dalilin a aikace. Fasa'ala Umar bin Abbas an hadil aya, sai Umar ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da ma'anar wannan aya din. A wata ruwaya ta wannan hadisin, Abdullahi Umar sai ya tambaye su wai wannan sura Jama'a 'yan majalisa, me ma'anar wannan sura, wani saƙo take ɗauke da shi, ba fassara ɗaiɗaikun kalmomin ba. Kun gane? Wannan sabi sai ce ai an ce manzo Allah istighfari ne, istighfari na da kyau. Wannan ya ce an ga ce ai tuba, ai tuba na da kyau. Ba su hasaso abin da Umar yake so a tabbatar ba. Allah sa kun fahimta. To da aka gama kewaya daga wajen shine sai ya ce to kai Abdullah ɗan Abbas, me zaka ce game da wannan sura din? Faƙala sai ce ajalu Rasulillahi sallama a alamahu iyahu, ajalin manzan Allah ne Allah ya sanar da shi da kanshi. Kun gane? Ma'ana yanzu lokacin da za ka rasu ga alama da ka ganta to lokacin mutuwa ka yayi. Shine a dunkule saƙon da aya take ɗauke da shi, da sura take ɗauke da shi. Sai Umar ya ce faƙala sai ce ma a'lamu minha illa ma ta'lam, ni ma ban san wata ma'ana da yake ɗauke da shi ba sai abin da kai ma ka sani. Shine ce to ka ga dalilin da ke shigo da shi kenan, ilimin shi ne kai shi ba shekarun shi ba. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun.